To sannan ku kuma ba sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a karo na biyu tare da wannan bazawara, inda za mu dora daga inda muka tsaya. Mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda muka tsaya a jiya, an ciro kadangare, ta ce ba za a fita da shi ba, kuna ta tattaɓarza. Daga nan menene ya faru?
Yawa na ce, ta ce wallahi idan aka fitar da kadangaren nan sai jiki na ga mu. Na ce to wallahi sai dai ki kashe ni. Ko me zaki min sai dai ki min, amma fa sai an fitar da shi.
Kaddara ko ganganci.
Mutumin nan ya ce saboda me ba za a fitar da shi ba? Ta zauna da ita kamar za ta yi wani wannan. Na ce wallahi bawan Allah fitar da shi, na gode, Allah saka da alkhairi. Yana fitar da kadangare sai jinta ne ita ma ta sa kafa ta fita.
Ta fice.
Can sai na jiyo ihu a waje. Ina jiyo ihu sai nake cewa to me yake faruwa, kadangaren ne yake mutuwa ko yaya? Wallahi al'azimi ina fita na ga tana zinduma ihu.
Kaddara ko ganganci.
A wajen.
Eh, ni dai na zuba ido, sai ɗaya akwai makociyarmu a lokacin, ƙawarta ce haka. Sai ta fito sai take cewa me yake faruwa? Ita dai abu dai ni na rasa aljanu take menene oho.
Ta gigi kenan.
Eh. Mutumin nan da ya ɗauki kadangaren nan je can ya cilla shi wani rami. To ina ga miki na rantse da girman Ubangiji inda aka kai kadangaren nan sai da ta je har gurin.
Kaddara ko ganganci.
Ramin.
Eh wallahi.
Me ta je yi to?
Kawai ta zauna a gurin kamar mai hauka. Sai yarta ta kira uban, ai gashi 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 gashi. Ya zo, yana zuwa sai ce to idan ka yi abu mutum idan Allah ya tsare shi fa ba abin da zai same shi. Ya ce idan kuma daman da niyya sai da an fitar da kadangaren nan, idan ba a fitar da shi ba ita ce abin da ta yi, to kin gani gashi nan. Aka dawo da ita cikin gida.
To.
Da aka dawo da ita cikin gida sai ya babanta ta zo. Sai take mata magana, ya aka yi abu ya faru kaza kaza. A cikin ɗaki fa ni kamar ma ina ba, tunda in zan yi bacci a lokacin sai dai in kulle ɗaki in sa sakata.
Ki bacci.
Ga zafi wallahi.
To saboda me ba za ki yi bacci yadda kowa yake yi?
Ai idan na ce zan yi bacci yanda kowa yake sai dai in ji ni a lahira a lokacin.
Rayuwar mu cikin kunci.
Ko kuma in ji kawai ta illatar da ni ko kuma wani abin.
Ta taɓa kwatanta miki da kika faɗa haka?
Alhamdulillah. Tunda a lokacin akwai ranar da ta zo take ce min ya bani ajiyan manja ne. A wannan fa maganar da nake miki fa da a wajen a satin fa da aka kai ni ne.
Eh.
To a bani manja sai ni kuma kamar bacci nake. Sai na ga mutum kawai a tsaye. Dan gaskiya in ina bacci wani zubin ko da abu aka taɓa zan ji. Sai na ga mutum a tsaye haka sai na farka na ce me yake faruwa? Sai ta ce manja zaki ba. Sai na ce ai manja ba a nan yake ba, ba yana hannunki ba.
Ta ce.
Eh, sai na ce kamayya. Wallahi sai ta dai dinga dai zagi haka. To sai nake ce mata to ke yanzu tunda kin min maganar manja ni fa ba zagi na ce ki mun ba. Sai ta ce ki bani dai. Sai na ce mata ni fa ba zan baki ba. Ta ce to wallahi ku sai na kashe ki.
Sai ta kashe ki?
Eh. Sai na ce akan me za ki kashe ni, wani me ne miki ni? Ina irin wata wuka yar siririya tana nan mai kota baka. Ta roba. Sai na ganta a hannunta sai na ce tab ɗin wallahi ba za ki kashe ni ba.
To.
Kawai ne kuma da na ga ta tau haka kamar leda haka, to daman ni ban sani ba, a'a ta zuba wani abu ne, ruwa ne, ni dai san da na kwanta ba ruwa a ɗaki.
Eh.
Kawai sai na ga kamar irin santsi ya kwashe ta haka.
Ta faɗi.
Eh. Santsi ya kwashe ta kawai sai ta faɗi.
Eh.
Tana faɗuwa ne kuma sai na tsallake ta na fito waje.
Kika gudu.
Yawwa. Ina fitowa waje sai na shiga ɗaya gidan. Sai nake ce mata kin ji kin je, ta ce to rufe ƙofa. Haka ta dinga dukan ƙyauren gidan matan nan.
To.
Ita kuma mata ta ce za ki iya kiran sa a waya? Na ce na bar waya a cikin gida. Ta ce to kin san nan ba? Sai na ce wallahi yanzu ba zan iya kawo miki lambar shi ba. Ta ce yanzu dai ki zauna dai har ya dawo.
Eh.
Da na zauna can an jima ya dawo, sai ina jin babur ɗinsa sai ne maza na fita. Sai nake cewa ina nan gidan, sai ya ce me ya faru? Sai na ce kaji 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 kaji. Sai ya ce ba komai zo mu shiga. Sai na ce mai to shikenan, sai na shiga.
Kika bi shi.
Eh, a lokacin dai tsore tsore dai duk da dai gashi dai namiji, amma kuma ya na ga ai shi ma yana dan dakuwa wani zubin.
A gurinta.
Dan a farko da na ga ya sha dukan nan.
Kuma dama misali tana dukan shi tuntuni?
To ya ce shi ba su taɓa yin haka ba.
A kanki kenan aka fara.
Kishi ne yasa ta gaskiya take irin wannan abu.
To.
Ni dai muka koma sai na ce mata dan girman Allah ki yi haƙuri. Na ce wallahi tallahi ni ban ma san zaki ji haushi ba. Na ce tunda na ga ba ni ya ba manjan nan ba, na ce dan manzon Allah ki yi haƙuri ki daina min irin wannan abu. Sai ta ce in Allah da na daina.
Ta ce.
Eh, sai na ce to shikenan, sai na ci gaba da sabga. Ranar kwana na 7 a gida. Sai ni a ranar nan ma ban san irin bala'in da na gani ba.
To.
Sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da safe daman kullum ta Allah zan je in gaishe ta, in ce mata ina kwana, duk mu gaggaisa, yaranta ma haka, in da ɗaki.
Mm.
To ranar yana cikin ɗakin ta.
Mm.
Ya je ya tambaye ta ai za ta karɓi girki, tunda a lokacin ni ita take girkin.
Mm.
Amma kuma ni idan ya ban kuɗin saboda tsoro ni nake girkin kwana 7, ita take girkin kwana 7, amma kuma za a kai mata kuɗin, wani zuwan za ta ce min me za a dafa.
Mm.
To ranar ita kuma kin ga ita za ta karɓi girki.
Mm.
To na je gaishe ta haka, to magana suke me ya faru uwa, ashe ita da magana da bala'i ta tashi.
Ta.
Kawai sai nake ce mata ina kwana, na gaishe ta kawai haka na juyo kawai sai na ji tafin ciko ni.
Me ya ja haka ne?
Kai.
Yana zaune.
Akwai damba kenan.
Tabbas rana akwai cakwakiya.
Eh.
Kawai sai na ji tafin ciko ni. Sai ce me yake faruwa?
To.
Sai na ce dan Allah ka ce ta cika ni, tunda ba ƙarfin mu ɗaya da ita ba.
Mm.
Na ce wannan wallahi yanzu kakkarya ni ma za ta yi. Sai ce ke me haka ne kike irin wannan? Ta ce wallahi idan ka matso sai ne maka illar da baka taɓa tunanin zan maka ita ba.
Kaddara ko ganganci.
In ji ta?
Sai ce to ke da ba haka kike ba kaza kaza, to na zama haka. Na fice, ina fita na koma ɗaki. A ranar ne kuma Allah bai bani iko rufe ɗaki ba wallahi.
To.
Dan ni dai a lokacin nan kawai ni dai fargaba nake, to me zai faru, me za ta yi min, kuma gashi zai fita.
To.
Ai ko yasa kafa ya fita. Yana fita ko ita ko tana shigowa ɗaki. Ta zo. Wallahi wallahi ni zaki wa wulakanci, nace me na yi miki? Kawai sai na ji duka.
Kai.
Na rantse da Allah ta ko ina.
Rididin.
Eh, ga hijabi ta harɗe hijabi.
Naki
Eh, ta harɗe shi gaba ɗaya. Na rantse da Allah wuya na ni gaba ɗaya ma na rasa gane wai me ma ake ni. Na ce to.
Kin shiga mawuyacin hali.
Na shiga jalala gaskiya, dan shakar da ta yi min ba wai ta wasa ba ce.
To.
Ta kuma yarta tana cikin ɗaki. A lokacin duka ta ko ina, ta fasa wannan, ta fasa wannan. Dan ne zan ce ba ɗakin amarya ma aka yi ba wannan gaskiya. Dan na ga fim wai ɗakin amarya, wallahi na yafi ɗakin amarya. Na rantse da fashe fashe, fasa wannan, tsinko wannan, daki wancan.
Tana ta miki fashe-fashe.
Labulaye ta tsitsinko, kayan humura, shogilas kaf ta fasa su, waya duk ta fasa. A lokacin.
To.
Ni dai da na samu na kwaci yadda tana ihu.
Da ya aka ce ƙwace?
Yawa yadda ta dinga ihu, dan Allah jama'a ku shigo, umman mu za ta kashe antunmu. A lokacin yarinya ta shiga makota, ɗaya makocin ta ƙawarta sai ta ce kawai ki ƙyale ta.
Mm.
Ai in ba fidda rai ne suka bi ta san ba sa'ar ta bace ba, za ma ta fita daga harkar mijinta ba.
Mm.
Sai ta ce to dan Allah dai ku taimaka, wallahi ta shaƙe ta. Sai ɗayar ta shigo take cewa me haka? To ɗayan nan tana ture ta, ni kuma ina fita. Sai yarta ta bani hijabi ta ce mun ungo.
Kika samu.
Dan a lokacin da fulawar biki da su wannan duk ba su goge ba. Sai na fito waje. Ai wallahi ina fitowa tana hankaɗa wannan makociya.
To.
Ta biyo ni. Ni dai ina gudu tana gudu.
Akan titi?
Na rantse da Allah har babban titi.
To.
Can mun kusa zuwa babban titi sai ga wasu mutum biyu a zaune suna cin ko ni wallahi na mamanta me suke ci.
Mm.
A lokacin dai suna cin tsakanin dai ko sai ko awara da safe. Sai na ina tahowa suna miƙewa tsaye.
Mm.
Dan ni dai wallahi ban yi shayi ba, na koma bayan ɗaya na tsaya.
To.
Sai ce me yake faruwa? Tana ta zambarwa, wallahi sai na kashe yarinyar nan. Ya ce wai baiwa Allah yake ce?
To.
Kamar yayata kishiyata ce kawai. Ya ɗan ɗayan ya sa gobe ya ce kamar wannan yarinya kika biyo ke ki dube ki gabje ciya da ke ki ce zaki da ke ta. Sai ɗaya zara belet ya ce wallahi kina matsowa sai na zane ki. To ku wallahi sai dai ka zane kawai. Sai dan bai koma kansa.
Tsakanin ita da shi.
Tsakanin ita da shi.
Kaddara ko ganganci.
Suna damba suna damba dai har ɗayan ya ce ka rabu da ita kawai, ka zo ka san menene, mu kai ta police station.
To. Eh.
Sai na ce ni dai ba police station za ku kai ni ba, ku kai ni gidan yayata da Allah.
Dama kuma ƴan gidanku sun san ana nan cakwaki.
Ai wallahi tunda ta ce in yi haƙuri in rufe asiri nan, ni dai ban taɓa faɗa ba.
Biki gaya musu ba.
Ba abin da ya damu, in an kira waya ya gari, in ce lafiya lau, ya gida kalau kalau, shikenan.
Mm.
To a ranar nan ni dai na ce gidan yata, ai kwa ya tafi. Ni dai saboda Allah a lokacin ko ni dai tani a kaina ne ya juye menene, sau uku yana wuce da ni layin yata ina cewa ba shi ba ne.
Ba nan ba ne.
Eh, idan ya ce min nan ne in ce mm.
Kin gigice ki. Tunda daman kin ɗan da ku.
Wallahi na manta. Na manta.
Ga gigicewa.
Na manta shaf can ya kai ni dai na ce gashi. Na je sai nake gaya mata, kin tace to ke da me yasa baki faɗa ba? Na ce to ai ta ce rufa mata asiri.
Tab.
To ke yanzu wannan rufa mata asirin da kika yi me amfanin sa? Sai na ce mm. To ita dai ta sani. San dai ya zo sai ya ce ai shi kawai tunda an yi haka shi ya san me zai mata, waye waye dai kawai ayi haƙuri mu koma. Babu mu sai ta ce to tunda a ranar ma sai da ta zo.
Mm.
Sai ta ce to shikenan ba matsala a koma ɗin, Allah ya kiyaye. Na koma kwana ɗaya, biyu, uku, shi ma kamar abin arziki sai a biya tuburi. Nan ma ta nan ma ta dawo.
Aka ƙara koma gidan jiya.
To amma ke ba kya mata wani abu da ita kaɗai take miki?
Wallahi tallahi ni dai ko ai ni in dai za ta ce min ma abu ko wallahi jikina har rawa ke, tunda ta nuna min ita Gwaska ce.
Ko ƴan rashin kunyan nan biki mata ba? To.
Ko ba haka ba, tunda ta nuna ita babba ce dole a bi ta, gashi kuma gidanta na jefa na tarar da ita.
Mm.
Idan na ce zan mata wani abu, ban san fa wahalar da suka sha ita da mijinta ba.
To.
Yanayin zaman rayuwa ko talauci ko kuma wani abu, kuma yau dan ya zama wani dan ta yi kishi akan su zan iya ganin ai ba ta yi laifi ba, amma kuma laifi ɗaya da ta nuna kishin hauka.
To.
Ko ba haka ba?
Mm.
Ka fito da kishin ka dai irin na musulunci, amma ba za ka zauna kana wannan abubuwan ba.
Mm.
To ni dai muna zaune, wani zubin ma in ta ce abu za a yi kawai eh abu za a yi, har ta koma ma wani zubin sai akan abinci. Idan ta dafa abinci haka za ta zubo min shi.
Mm.
A'a, yi min bai min ba, ni dai kawai wani zubin ma in ci, wani zubin ma in zauna da yunwa. Wani zubin biredin ni kawai abincin ne wani zubin in ta sai in ji gaskiya kamar dai ba daɗi haka.
Daɗi ne baya yi ko me? Ko ba irin wanda kike ci ba? To.
Kuma wani zubin za ta yi miya, idan ma dai tuwo ne dai in ta yi miyan na wallahi inda kika san kanta ta wanke.
To.
Sai da kawai in yi haƙuri.
To ke me yasa ba kya yin naki girkin?
Ta yaya zai bani? Ya ce shi ba zai bayar ba tunda gida ɗaya ne, ga ɗaki ga ɗaki.
A'a, ke ba kya a'a to kuma ke misali zaki ji an ce ran girkin wancan ba a yin haka da ke ke?
Ana yi, amma kuma a lokacin da na koma gaskiya yanayin dukan nan na sha wahala ne.
Mm. Ba za ki iya girkin ba.
Eh, jikina ciwo ne yau kemis, sai na ce kawai ta ɗan yi iya kwanaki ko 4 ne.
Sai kika ban mata. Mm.
To ita daɗin girkin ta ji kuɗin da ake bata ne ta ji sun mata zaƙi.
Mm.
Kawai kuma sai ta zarce da wannan hauka. Dan ni bana ce hankali ba wannan gaskiya abubuwan da take nunawa. To ni dai a haka dai kwanakin nan dai muna tafe muna tafe. Nan ma abinci idan ta bani wani zubin sai ta ce mai ai in ta bani abinci ma bana ci, wani zubin ma almajirai nake bawa.
Mm.
Shi ma sai zo ya ta faɗa.
To.
Ya za a yi a baki abinci ki ce ba za ki ci ba, to wani irin abinci kike so? Sai na ce a'a, kawai dai rashin lafiyar nan da na yi ne, wani zubin in ta yi abinci ma sai in ji bakina duk ba daɗi.
Mm.
Sai ya ce to shi kenan. Ranar sai shigo ɗaki sai ke ce min abin da ya kamata kawai zan dinga baki ko 200 ce. Idan kin ji abinci ba daɗi kawai ki siyi wani abu.
Eh. Ki ci.
Eh, idan kuma bata baki ba ki siya, idan kuma ta baki ki ajiye min kuɗi na.
Mm. Mm.
Sai na ce to shi kenan. To ni dai a haka dai wani zubin ta bani, wani zubin ba za ta bani ba. Har ya zamana cewa aka yi kwana kusan a lokacin kwana kusan 9 ina zaune.
Mm.
Kwana 9 muna zaune da ita, rannan ma a'a masifar ta ce ta ciyo ta biye mata, ni dai ban sani ba. Kawai sai ta kama faɗa. Ka kawai kana zaune a cikin gidanka a je a ɗauko maka yarinya, ita kuma kalmar ta yarinya ƙaramar nan ita ce take ci mata rai.
Mm. Ke kin yi sa'a ƴarta kenan.
Gaskiya ita ma ta girman a lokacin.
To fa.
Dan gaskiya ni lokacin ba wata wannan ba ne, ina JS3 a lokacin.
Aka yi miki aure ba ƙarasa karatu ba.
Eh, ita kuma lokacin ma ta kusa ne ku da WAEC a lokacin.
Eh.
Tunda faratikal suke har take karɓar kayan kicin ɗina ma take tafiya da su.
Eh.
Nan ma dai ta faɗa. Yarinya sai ka ce wani ka ɗauko min ƴar tatsitsiyayya, kai ko kunya ba ka ji?
Eh.
Kamar wannan yarinya za ka ɗauko ka kawo ta?
To shi me yake cewa?
Shi zai ce to shi aure ai nufi ne na Allah. Ya ce kowace irin yarinya can Allah ya haka zan zauna da ita.
Eh.
Sai ita dai kawai dai ta masifar ta dai, ni dai ina jin ta.
Mm.
To a ranar kwana na 10 nan ma kamar yadda aka yi na safen nan.
To.
Na je gaishe ta nan ma ta kama masifa.
Faɗa take.
Faɗa take, na ce dan Allah ki yi haƙuri. Yana zaune ta zo ta kwaɗa min mari, na ce tana eh, sai ce mata kar ki kuma marinta.
Mm. A gurin. Eh.
Na mare ta ɗin ko rama mata za ka yi? Ce a'a ba zan rama mata ba, amma fa hakki na fa ya ishe. Hakkin me? Ban ma kashe ta ba sai hakkin ya bibiye ni da hujja.
Mm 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 eh.
Ya na ce
To amma biki ɗau wani mataki ba tunda ta yi zancen kisa a farko gashi yanzu.
wallahi tallahi ni dai ban yi magana ba.
Biki gaya kowa ba zancen kisan.
Eh, tunda idan muka yi yau gobe sai ta ce in yi haƙuri.
A'a.
Na ce to ni wannan wata iriyar mace ce. To a wannan karan tunda da na je gidanmu a wancan karan kin ga an yi magana cewa ai ga abin da ya faru, babu mu dace kawai a haƙura.
Mm. Mm.
A ranar ne kuma sai na ce gaskiya ba zan zauna ba.
Mm.
Na ce wallahi na gaji. Na ce ta min yau ta min gobe sai ka ce wata ƴarta.
Mm.
Na ce ba fa haifa ta ta yi ba. Na ce kuma ai ba haka ake rayuwa ba. Na ce ni ganin nake kamar ƴarta nake a cikin gidan nan. Amma kuma ta ni wallahi ya ta ce ya za a yi ma ki ce kamar wata ƴa. To ni wallahi tallahi da na haife ki da baki min wannan cin mutuncin ba. Na ce cin mutunci dan na auri mijinki? Ta ce eh. Na ce to dan Allah tsaya mai magana da ke, ki yi haƙuri. Ki dinga kullum bani abinci.
Mm.
Na ce shi kuma mijinki riƙe shi.
Ke dai kawai burin ki ci abinci.
Yauwa na ce ni dai kawai ni dai in zauna a gidan. Na ce kar a ce daga yin aure yau kwana kaza. Na ce na koma gida. Na ce shine kawai babban tashin hankali na saboda ba shi da amfani. Na ce duk wanda kaga ya aurar da yarsa so yake ga ta zauna.
Gaskiya. Mm.
Amma ba wai a dinga wai cece ku can yau wancan auren ta ya mutu gobe ya mutu. Na ce dan girman Allah ki karɓi kuɗin cefane ya koma ɗakin ki. Ki dinga bani abinci kullum, zan dinga miki wanke wanke da shara, ni in zauna.
Mm. Kawai ki zama gashi nan.
Ni kawai ni dai in zauna a gida.
To me ta ce?
Sai ta ce to shikenan ba matsala. Kawai sai ta sa dariya. Daman da kin min haka ma ai tun farko da mun zauna lafiya.
Mm.
Sai na ce to shikenan. Sai ta ce amma za ta sa min sharaɗi. Na ɗaya, ba zai tashe ni sallah asuba ba.
Kaddara ko ganganci.
Na biyu, idan ya zo da abu sai dai ta raba abin da ta bani kamar yadda ta kasa na 'ya'yanta haka zan ɗauka.
Mm.
Sai na ce mata to.
Mm. Duk kika aminta.
Din na amince, na ce ba komai.
Mm.
Kuma da wanke-wanke, shara, wanke gida, komai ni zan yi. Sai na ce to. Kuma banda kwalliya.
Mm.
Sai na ce mata to duk ba matsala. Duk na ɗau wannan da safe ina tashi zan je in gaishe ta. Kamar uwata in durƙusa in gaishe ta, in tashi in kama wanke-wanke in yi shara. In ce mata me za a dafa, ta ce gashi in ɗora. Kaza za a dafa, eh shi ne. Ragowar canjin ta in ce mata gashi.
Mm.
Shi kuma fa sai ce gaskiya ba zai juri wannan ba.
Shi mai gidan nasu?
Eh, ya ce saboda yaya za a ce haka, ba fa wai aiki ya ɗauko ba.
Mm. Ta, mata ce ya auro.
Eh, ta yaya za a ce za a yi haka? Sai na ce a'a, ai hanyar lafiya a bita da shi kawai tunda ta ce haka kawai a bi haka.
Eh. Na'am.
Sai ya ce to shi kenan ba matsala. To in gaya miki ni dai a lokacin nan dai girki kullum, to da ya gaji kawai sai ya je wajen yayan mu yake cewa gashi gashi.
Mm.
Shi gaskiya ba zai iya ba wannan zama, ai ba zai yiwu ba. Sai wan ya zo yake ta faɗa. Sai na ce to shi kenan ta wuce. Can bayan kwana 3 sai na ce mata, sai yake ce mata kawai yau ni zan yi girki.
Ya ce mata.
Eh, sai ta ce girki kuma? Sai ya ce i, dan na gaji da wannan bautar da take miki, sai ka ce wata aiki a ce wannan a ce wannan.
Mm. To.
Ke kullum ko tausayi ma ba kya ji? Tausayi ta auren min mijin in ji tausayin ta, to ko wallahi sai dai ta bar gidan nan.
Ta ce.
Eh, ba za ta yi ba ta nemi wannan kuma kai ka tsaro min da wannan, daman kai ne munafikin.
Ta ce mai.
Eh, ranar nan wuni guda daman saurayin yarta zai zo zance a ranar.
Eh.
Sai yarta ta zo take ce min na Allah ki bani plate da kofi zan mai lemo zan mai abinci, sai na ce to.
Eh.
Ya zo zance da daddare ana tare cakwakiyar faɗa. Can shi dai ya ce wallahi ba zai iya ba in ji mijin namu, kawai sai ya mare ta.
Da sarkin ya zo ne?
Eh, ya zo yana soro.
To.
Ya zo zance. Ana ta dai cakwakiyar faɗa dai ake kawai har faɗa ya fito waje. Tsakar gida.
Ƙof tsakar gida tun daga ɗaki.
Eh. Daga tsakar gida ni dai ana yi ana yi sai na tsaya kawai na zuba ido, sai na kira ta nake ce mata ki sallame shi ya tafi. Kin ga abin da yake faruwa.
Eh, shi saurayi. Mm.
Sai yarinya a lokacin kamar ya, sai na ce to ai kin ji kin ji, na ce kuma idan ya gani gori zai miki wallahi.
Mm.
Wallahi ai hakkinta ne ko ma me ya kama ai ta je ta yi, ba ita aka yi wa ba, laifi fa aka yi mata.
Eh.
Sai na in ji yarinya, sai na ce to shikenan.
In jiwa. Dama ita yarinya kuna samun saɓani ita ma?
Gaskiya ni dai sai lokacin.
Eh.
Sai na ce to shikenan ki je ke kika sani, ai fa damba sai ya kama.
To.
Dambe faɗa, eh, da ita da shi.
Da mijin. Ga kuma yana zance a waje.
Alhamdulillah da ke ta da ke shi. Ƙarshe dai faɗan nan har waje.
Kai kai kai.
Wannan saurayi sai shine ya zage ya dinga rabon faɗa.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Saurayin ‘yar.
Na rantse da Allah sai shine ya dinga rabon faɗa.
To.
Da ta ga dai an raba su dai sai ta dawo kaina. Wallahi wallahi ba zan yadda ba, ya sun sai na da keke sai sarkin nan. Haka dai saurayin yan nan dai ya riƙe ta.
A nan ma.
Eh, dan Allah umma ki ya ni ka cika na an cuce ni zaka ce min wata umma, to kai yanzu kaza kaza kaza. Yace to ke kin yi wa mahaifinta haka, ni kuma idan na auri yake ya kenan.
Ya ce mata.
Kai kaga zaka iya kawai tafinci. Ni ko nace mai dan girman manzon Allah ka san zaka iya kai ni unguwa mai, ya ce eh. To shikenan zo mu eh.
In ji saurayin ‘yar.
Sai nace to ni ka taimaka a daren nan dan Allah ka fitar da ni in dai zaka iya.
To, masu sauraron mu iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, sai a tara a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.